Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ke ‘yar uwata musulma, ki tsarkake guraren zamanki daga gulma da annamimanci domin kimantawa wajen bin umarnin Allah da kuma riƙo da sabubban kuɓutuwa daga uƙubarsa, domin cewa suna cikin halaye marasa kyau, wato gulma da annamimanci halaye ne marasa kyau da munanan ɗabi'un da za su gadar miki da uƙubar Ubangiji. Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana faɗa, kada sashenku ya dinga gulmar sashe. Shin ɗayanku zai so ya ci naman ɗan uwansa bayan ya mutu? Lallai za ku ƙyamaci hakan. Suratul Hujurat aya ta 12. Nana Aisha radiyallahu anha take faɗi a cikin wani hadisi cewa ta yi magana akan Nana Safiya radiyallahu anha, sai take cewa ya ishe ka game da Safiya domin ta kasance kaza da kaza, sai take nuni da hannunta, wato tana nufin gajera. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, kin furta kalmar da da za a cakuɗa ta da ruwan teku to za ta gurɓata sa. Imamu Abu Dawud da Imamu Tirmidhi da Imamu Ahmad suka rawaito wannan hadisi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.